Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana nan lafiya. A yau insha Allah muna ɗauke da sirrin Fatima ‘yar Sahabi bintu Sahabi kenan, maɗaukakiya mai cikakken kuma iko cikin hukuncin Ubangiji. Tana ayyuka da dama, tana yi wa mutum hidima iya tsawon rayuwarsa. Idan na ce hidima, ta shafi kowace iri. Ko a ina yake, ta Hausawa suna cewa ko a bakin kura yake, to tana yi wa mutum hidima iya tsawon rayuwarsa. Tana da daɗin zama kuma ba ta karya alƙawari, kuma farar iska ce, ma'ana farar aljana ce, tana da kyakkyawar mu'amala, sannan kuma ba ta ɗora mutum a harkar da ba ta dace ba, ko a ce harka mara kyau. Ita dai wannan aljana tana da kima, babanta yana ɗaya daga cikin sarakunan kwanaki bakwai. Fatima ce ‘yar Sahabi, Sahabi dai an san shi, malamai sun san Sahabi. To, wasu na ce mai Maimunul Sahabi. To shi ita dai wannan tana da kyakkyawar mu'amala da bil'adama, sannan tana yi wa mutum kowanne irin hidima, kowace kalar hidima tana yi masa, ko mai wahala ko mai daɗi ko marar daɗi, kuma tana da biyayya. To, kaɗan daga cikin yadda ake aikinta, aikinta dai halwa ne tsawon na kwana 7. Akwai kuma ranar da ake fara shi, akwai lokacin da ake fara shi. Idan mutum ya fara aikin, in har ta kasance za ta zo, to mutum fa sai ya tsaida ibada, domin ba ta son wanda ba shi da tsarki. Sai mai tsarki, ko da a ce a baya kana wani abu da bai kamata ba, ko wasa da ibada, ko ma fasikanci, ko ma mene ne dai mara kyau. To, in dai za ka yi aikinta sai ka tsarkake zuciya da jiki. Kuma ana yawaita nafila, karatun Alkur'ani. Ma'ana dai ana son zuciya ta samu nutsuwa, ka samu nutsuwa mai kyau, ka tsarkake zuciyarka, ka tsarkake jikinka, ka yi aiki, aiki mai kyau, hidima saboda Allah tsawon kwana 7. To, in ka idar da sallah akwai addu'a da za ka yi, ana yi. To, ana yin wannan aikin tsawon kwanaki 7, amma daga lokacin da mutum ya fara, in dai imani ya shige shi sosai, to su kuma salful Umar, afuwan, ko in ce ammarai masu ɓata aiki, aljanu masu ɓata aiki sukan ɓata, sai mutum ya yi salful ammar. Sannan kuma dama aikin ba a yi sai an karɓi izini, haƙiƙa sai an karɓi izini. Ana ɗaukar izinin ruhani kuma ana ɗaukar izinin malami, don a hannun malaman ma ake karɓar izinin ruhani. To, irin wannan idan aka yi, mutum nutsuwa ta kama shi, addini ya kama shi a cikin wannan kwanaki, to su kuma za su iya zuwa su ringa yin abubuwa. To amma aka ce mutum kar ya ji tsoro, kar ya firgici, ko me mutum kuma zai gani ya ja bakin shi ya shiru, ba wani abu. Ita dai ana zana tauraro a farin yashi a taƙaice idan za a aikinta. Ga kuma ibada da ake yi, ana bauta wa Allah yadda ya kamata. To idan ka tsarkaka, imani ya kama ka sosai sosai, to su kuma za su zo su yi ta ma wasa da hankali. Abin da suke so kawai ka bar wannan aiki. To idan har mutum ya yi ƙoƙari, akwai wasu bayanai da yawa amma ba zai yiwu ai a buɗe shi ba a nan. To amma idan mutum ya dake ya ci gaba da bauta wa Allah, ya tabbatar a gun ba abin da zai iya cutar da shi sai da nufin Ubangiji, kuma ibadar da yake yana yi ne domin Allah da ma'aiki, to babu abin da zai shige shi ko ya tsorata shi ko ya firgita shi. Duk mutumin da imani ya kama shi, to ba abin da yake tsoro kuma ba abin da yake shakka. To ita kuma idan ta ga haka, to a nan ne za ta gabato gare ka, duk da a cikin aikin ma ana neman fatar barewa. To in ta zo a kan wannan fatar barewa takan iya zama In mai faɗi ce, in ba faɗi kuma ka yi ta kamar laya ne da hatiminta yana jikinka, to za ta zo ta zauna kamar ka kira yaro zai zo gabanka, za ta zauna ta durƙusa a gabanka tare da yi ma sallama. Tana ɗauke da ƙanshin turare, launi irin wanda ka taɓa ji da wanda ba ka ji. Za ku yi maganganu da ita, za ta gaya ma to za ka yi kaza, za ka yi kaza. Idan kai kaza, ba za ta rabu da kai. Mafi yawa sharuɗanta kamar saɓon Allah da sauransu. Za ce ma in kai kaza, kai kaza, za ta rabu da kai. To idan dai ka ji ka yadda, to ita kuma za ta ma hidima iya tsawon rayuwarka. Kuma a sani, za ta ma hidiman nan ba tare da kai in ka bar duniya ta ci gaba da bibiyar ahalinka ba, sai dai in kai ne ba ka yarjejeniya da ita akan hakan ba. Shi yasa ake cewa tana da sauƙin kai, kuma mace ce mai son ɗan adam ya samu kusanci da mahaliccinsa, saɓanin wasu da sai ma ka kauce wa mahalicci sannan suke iya mu'amala da kai. To ita kuma sai ka kama mahalicci yadda ya kamata sannan ma za ku yi tafiya da ita. Mahaifinta mai tsarki ne, don wasu ma suna ɗaukan mala'ika ne Maimunu Sahabi, wasu kuma suna cewa sarki ne kawai na ranaku a cikin aljanu. To dai san makal, ma'ana su dai kawai dai masu tsarki ne, kuma suna son ka yi tsarki, kuma suna son su ga kana kan addininka. Saɓanin haka kuma sukan yi nesa da kai, nesa nesa sosai da kai. Tana yi wa mutum hidima, ba wai a ce wai ɗan gwargwado ba, a'a, tana wa mutum hidima, hidima na tsawon rayuwarsa. Idan na ce hidima na tsawon rayuwa, yi tunaninka iya duk abin da ka hango, a'a kuɗi ne, mota ce, gida ne, ko ma menene, in dai har ka samu shiri da ita, ka iya zuba aikinta ka yi, to da izinin Allah za ka same shi, ga mai ƙarfin hali da wanda zai kiyaye. To insha Allah za a haɗu da ita kuma a yi mu'amala mai kyau cikin yardar Allah da amincewarsa. Tana da daɗin zama, kuma tana zuwa mutum a shiga mai kyau cikin alatu da kayan ado, amma wani lokaci tana riƙe da takwabi. Tana riƙe da takwabi yana fitar wuta. Za ta zo, tana zuwa za ta coke shi a gefe, sai ta zo ta zauna ku yi mu'amalarku. Wannan shi ne. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Ina gaishe da kowa da kowa. Ma'assalam.